Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa a cikin sabon shirinmu wanda insha Allahu ta'ala za mu karanta littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. Kowace shekara akan yi bikin shigowar sababbin ɗalibai a Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zazzau. Duk sa'ar da wannan lokaci ya zo, ɗalibai da dama daga jihohi daban-daban na cikin gida da kuma wasu ƙasashen ƙetare sukan zo su yi dafifi a ko'ina a cikin jami'ar, wacce ta tserewa sa'o'inta ta fannin girma, tsarin gine-gine da kuma uwa uba bila adadin guraben karatu, musamman fannin kimiyya da kuma fasaha. Ba ɗalibai kaɗai ke murna da zuwan irin wannan lokaci ba, su kansu sauran mutane waɗanda ba sa karatu a makarantar sukan zo su kallon yadda ɗalibai ke gudanar da sha'anin shagulgula, samari da 'yan mata daga garuruwa daban-daban, musamman irin waɗanda ke da abokai ko ƙawaye a makarantar, sukan zo taya su murna, su ɗauki hotuna tare da kuma yawo a cikin faffaɗar makarantar wacce ke kama da babban birnin wasu ƙananan jihohin. Sau da yawa samari 'yan ido mai na ci ban baka ba a wajen irin wannan kallo suke yin sababbin 'yan mata. Ko a cikin ɗaliban makarantar, sau da yawa wasu a tsarin a irin wannan ranar suke haɗuwa da baƙin 'yan mata har kuma soyayya ta ƙullu. Wannan ba wani abin mamaki ba ne, domin kuwa idan mutum ya yi la'akari da zuƙa-zuƙan 'yan matan da ke jami'ar waɗanda suke ɗaukar idanu kamar an ɓaro su a leda, da kuma wasu baƙin 'yan matan da ke ƙure a daka su halarci bikin yaye ɗalibai. An san cewar dole ne samari su garzayo, kowa ya zo ya zaɓi daidai ƙarfin shi, domin kowace ƙwarya da akwai abokiyar zubinta. Kyakkyawan saurayi Amir yana ɗaya daga cikin samarin da ke karatu a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, kuma shi ma yana cikin samarin da ke fafutukar samun sabuwar budurwa a duk lokacin da aka yi wani taro ko shagali da za a yi na musamman a makarantar. Amir farin saurayi ne mai matsakaicin tsawo wanda a kowane lokaci baya rabuwa da tabarau kalar hadari wanda ke bayyana ƙwayoyin idanun shi da ke tsaye tarwai suna kallon mutane a cikin gilashi. Amir yana kulawa da sumar shi fiye da komai a jikin shi, domin kuwa a cewar wasu abokan shi da ke makarantar, wai duk kuɗin tallafin da gwamnati ke ba ɗalibai scholarship, Amir yana ɓatar da su ne kawai wajen gyara sumar shi. Ko daga nesa idan mutum ya hangi Amir zai fahimci yadda sumar shi ke ƙyalƙyali a rana, kuma ta ɗan ƙudundune kaɗan tare da wasu ƙananan ƙoye da ba a ganin su a nesa sai ya matso kusa. Amir yana da kyau da ƙananan kaya fiye da dogaye, kuma fahimtar hakan ya sa baya rabuwa da ƙananan riguna da wanduna wato jeans masu tsada da ke kama jikin shi sosai, tare da dunƙulallen takalmi mai rufi da ke kama da dutsen guga na zamani. Shekarun Amir 28 da haihuwa, kuma shekarun shi 3 kenan yana karatu a Jami'ar Ahmadu Bello fannin adabin Turanci. Amir ya yi farin jini a wurin ɗalibai domin kuwa kusan kowa ya san shi. Idan aka dawo ɓangaren 'yan mata kuwa, a nan sai dai a yi shiru. Domin kuwa a tarihin makarantar ba a taɓa samun saurayin da 'yan mata ke son shi kamar su haɗiye shi kwatankwacin Amir ba. 'Yan mata bila adadin sun same shi kai tsaye sun sanar da shi cewar suna son shi, wasu kuwa ta hanyar abokan shi suke bi su yi kamun ƙafa domin a shawo masu kan Amir ya amince ya ce yana son su. Abin yana ba abokan Amir mamaki ƙwarai da gaske, domin kuwa sun tsorata da wannan saurayi, sun san cewar kyakkyawa ne wanda ya iya sa sutura, kuma tabbas ya iya magana. To amma kuma duk wannan bai kai yadda za a ce 'yan mata fiye da 100 suna rububi a kan shi ba, kamar wani tauraro. Kowacce da zarar ta zo maganar ta bata wuce ta Amir. Sukan ce, "Ina son wannan abokin naku Amir, don Allah ku faɗa mashi." To amma kuma inda Amir yake girgiza samari shine duk matsayin mace kuma duk kyanta, duk tsadar motar da take shiga.
In har ta ce tana son shi, to ba zai taɓa sauraron ta ba. Ya fi so ya ga mace da kanshi ya furta mata cewar yana son ta. Kuma ya fi so mace ta riƙa ja mashi aji tana nuna kamar bata damu da shi ba. To amma kuma babu wata budurwar da take iya ja mishi aji. Duk wacce ya ce yana so, da wahala ta tsaya wani ja mashi aji don kada ta yi sakaci har wani abu ya ɓata wa Amir rai, har ya yi fushi ya rabu da ita ya je ya so wata budurwar. Idan har Amir ya nemi soyayya, ko da yaushe yana sa ran nasara, kuma ko da a ce ma bai nema ba, yana da tabbacin shi dole ne su zo wajen shi su ce suna son shi. Amir baya tausaya wa 'yan mata a rayuwar shi, domin kuwa da zarar ya fara soyayya da wata budurwa, ko wata ba za a yi ba sai kuma ya watsar da ita ya canza wata sabuwar budurwar. Idan irin haka ta faru, 'yan mata da yawa sukan garzayo wajen abokan shi, wasu har kuka suke yi, domin kuwa ba su san laifin da suka yi wa Amir ya guje su ba. Ni ban san laifin da na yi mashi ba, haka kawai na ga ya ƙaurace mun, kuma na roƙe shi ya faɗa min ya ƙi ya sanar da ni komai, kuma na roƙe shi ya faɗa min ya ƙi ya sanar da ni komai. Ku tambaye shi idan laifi na mashi ya faɗa min in samu in roƙe shi ya yi haƙuri. Irin waɗannan ƙorafi a kowane lokaci ba su rabuwa da abokan Amir, musamman wasu guda biyu da suka fi shaƙuwa da shi, wato Mustapha da kuma Haidar. Waɗannan samari biyu sun san halin Amir fiye da kowa, domin kuwa ɗaki ɗaya suke kwana a makaranta. Da yake daga su har shi Amir ɗin duk 'ya'yan talakawa ne, da irin wannan suke samun kuɗi a wajen 'yan mata idan Amir ya yaudari budurwa bayan ta kamu da son shi. Idan ta zo wajen abokan shi a ruɗe domin su taimake ta, sai su yi mata ƙarya Amir bashi a kusa, sai su ce dole ne sai mun sa kuɗi a waya mun neme shi, ko kuma yana cikin gari ya fita tun ɗazu, sai dai mun shiga tasi mu je can mu same shi mu ji abin da ya haɗa ku, za mu roƙe shi ya yi haƙuri ku sasanta. Amma aiki ne mai wahala gaskiya. Idan Mustapha da Haidar suka faɗa haka, sai 'yan mata su ba su kuɗi masu yawa su sayi katin waya domin su nemo Amir duk inda ya shiga. Wani lokaci Amir yana ɗaki a kwance yana jin diramar da abokan shi suke yi da 'yan matan shi. Idan sun zo neman shi, Haidar shi ya fi amsar irin waɗannan 'yan mata. Amir ya tafi Kaduna, kuma gaskiya in dai kin matsu sai dai ki bi shi can, domin wannan maganar ba maganar da zan tunkare shi da ita bace a waya. Sai mun yi face to face. 'Yan mata da yawa sukan buɗe jaka su dunƙulo maƙudan kuɗi su ba Haidar da Mustapha. Ku je Kadunan ku dawo da shi, zan jira ku please. Su kuma da zarar sun amsa sai su faɗo cikin ɗakin suna ihu suna haurin iska riƙe da kuɗin. Amir yakan ce da su yana kwance, ba ku da kyau mutane na, ku ba su wahala sosai babu sassautawa. Da irin waɗannan kuɗin suke rabawa su uku, kowa ya sayi kati ya zuba wa wayar shi. Idan kuma an samu budurwa mai ɗan sukuni, idan ta ɓarar da kuɗi masu yawa don a sasanta da Amir, sukan je kasuwa su uku su shiga shagunan sayar da kayan sawa na manyan 'yan gayu su sayi takalma masu tsada da riguna, kuma a ciki suke shiga cin abinci a manyan restaurant. Wasu 'yan matan kuma Amir bai fara soyayya da su ba, su ne kawai ke haure gidauniyarsu suke zuwa wajen su Haidar da Mustapha domin kamun ƙafa. Irin waɗannan ɗaruruwan 'yan matan sukan ba waɗannan samari isassun kuɗi domin su ji daɗin karkato musu da hankalin Amir ya so su. Kada ki damu baby, dole ne Amir ya so ki, ki bar mana wannan amanar a hannunmu, za mu taimake ki. Ko da sun faɗa budurwa haka, ba za su taɓa cewa Amir ya so ta ba, su ukun duk bakinsu ɗaya. Su dukansu mayaudara ne, kuma duk lokacin da suka zauna ko kuma idan dare ya yi suna ɗaki, sukan ɗauki lokaci mai tsawo suna dariyar wahalallun 'yan matan da suke yaudara, suna zambatar su suna dariyar mugunta. Duk a cikin 'yan matan da ke masifar son Amir, babu wacce Haidar ya fi jin daɗin hulɗa da ita irin wata mai suna Shema'u. Domin kuwa Shema'u akwai dala, ga motocin kece raini. Ta taɓa ba Haidar cek ɗin 100,000 kyauta.
Ta ce ya sa kati a waya don kawai ya shawo mata kan Amir ya so ta, kuma a kowane lokaci hannunta baya gajiya da ciro rafofin dubu ɗai-ɗai a cikin jakarta. Inda Amir ya gagari samari shine yana soyayya da 'yan matan ƙasashe da ke karatu a jami'ar, musamman Indiyawa da Larabawa. Kuma abin da ke ƙara masa ƙwarjini da samun nasara shine yana jin Turanci sosai kuma da Larabci. Ya iya Larabci ne tun a karatun Islamiyya da ya yi mai zurfi a unguwar da ke cikin birnin Zaria. Turanci kuwa ba a magana, domin a shekarunsa ta uku ne a jami'ar, kuma adabin Turancin yake karanta. Bayan haka Amir saurayi ne da ke son waƙe-waƙe, kuma ya iya daɗaɗɗen waƙoƙi na Turanci da kuma Larabci, sannan kuma yana rera waƙa da Hausa cikin taushin murya. Wannan baiwar ya sa idan yana tare da budurwa ba ta so su rabu. 'Yan matan da ke son shi idan suka samu sa'a ya zo wajensu, sun sha su roƙe shi, "Amir, ina so ka rera min waƙa mai daɗi yau." Idan Amir yana waƙe masoyiyar shi sai ta yi shiru tana kallon shi ko ƙyaftawa ba ta yi. Wata kuma saboda kalaman soyayyar da yake faɗi sai ta yi ta hawayen soyayya, ko kuma ta yi tagumi tana sauraron daddaɗan muryar shi. Shi yasa da zarar ya daina kula 'yan mata duk sai su ruɗe su fara biyo shi, a lokacin kuma za su fara ɓatar da kuɗi a wajen abokan shi domin a shawo musu kan Amir ɗan soyayya kuma rabin ransu. A ranar da irin wannan bikin yayen ya zo ne Amir ya saka ƙananan kayan shi da yake ji da su, sannan ya sake gyara sumar shi ta fito sosai tare da tabaran shi da yake sakawa kaɗan akan dogon hancin shi. Ya shiga cikin dubban ɗaliban da ke kaiwa da komowa, domin kuwa an daɗe ba a yi sabuwar budurwa ba. Rabon shi da ya ɓare wata budurwar a leda tun kwana 13 da suka wuce da ya ga wata budurwa Balarabiya 'yar ƙasar Pakistan ya ce yana son ta. Kwanansu 6 kacal ya daina sauraren ta, kuma ko ta kira shi a waya baya amsawa. Sau uku tana zuwa neman shi wajen abokan shi, zuwa na ɗaya suka tsara ta cewar bashi a kusa sai dai a nemo mata shi idan tana so. Sai a zuwa na biyu ne ta samo kuɗi ta ba su Mustapha. A zuwa na uku suka ce ta sake dawowa ba a same shi ba, kuma ita ma tana nan bata haƙura ba, tana son ɗan saurayi mai farin jini wato Amir. Amir ya riƙa kai kawo a cikin ɗalibai yana waige-waige. 'Yan mata suna ta kallon shi suna yabawa da kyan shi da kuma dirin shi, amma kuma babu wacce ya gani da ta kwanta mashi a rai. Sai bayan wani lokaci ya zo daidai inda wasu 'yan matan Turawa ke ɗaukar hotuna tare da wasu ƙawayensu Hausawa da suka shaƙu a makarantar. Amir ya ga wata cikinsu wacce shi a wajen shi ta ma fi Turawan kyau, domin kuwa fatar ta irin kalar da ba a san taƙamaimai irin abin da za a kira ta ba ne, domin kuwa duk jikinta daga sama har ƙasa kalar hoda-hoda ce, kuma da ganinta haka take a halitta. Idanunta kuwa tsawayya ne irin waɗanda a cewar masana sirrin kyawawan 'yan mata, wai sai a tara mata 1000 ba a samu mata huɗu da ke da irin kalar irinta ba, domin kuwa daga nesa idanun budurwar kamar wani toka-toka suke, amma idan mutum ya matso kusa sai ya ga idanun kamar sun cika da hawaye maƙil suna yawo a cikin laima. Amir ya tsaya a wajensu yana murmushi, ya gaishe su kai tsaye kamar yadda wayayyun samari ke tunkarar budurwa kai tsaye, kowacce babu shakka ko tsoro. Sannan ya nuna wacce ya gani yana so da yatsa ya ce da ita cikin Turanci, "Wurinki na zo 'yan mata." Budurwar ta yi dariya, tana sanye da doguwar riga baƙa mara hannu wacce ta buɗe da kuma baza a ƙasa kamar ɗawisu. Ta taso ta biyo Amir, sauran 'yan matan Turawa suna yi mata wasa. Amir ya ja ta suka tsaya jikin wasu shuke-shuke a bakin hanya. Sunana Amir, ya ce da ita, yana kallon zubinta da dirinta. Ta ce da shi, "Ni kuma sunana Ni'ima." Sai a lokacin da ya ji sunanta sannan ya fahimci Bahaushiya ce.
Daga jin irin lafazin harshen ta, idan ta yi Turanci akwai jirwayen Hausa a ciki. Don haka tana jin Hausa. Amir ya yi mata Hausa kai tsaye ya ce da ita, "Gaskiya Allah ya hore miki kyau, baiwar Allah. Mutane nawa suke faɗa miki haka a kowace ranar duniya?" Ni'ima ta yi murmushin farin ciki sannan ta ce da shi, "Ko a yau samari fiye da 10 sun faɗa min haka, kuma tun ranar da aka haife ni mutane ke faɗin haka har ma na gaji da saurare." Suka yi dariya a lokaci guda. "Haka ne Ni'ima," Amir ya ce da ita, "amma kuma masoya suna yawan faɗi wa duniya cewa kyau ba shi da wani amfani in har ba a ci moriyar shi a fuskar soyayya ba. Ma'ana, in har mace kyakkyawa ce, yana da kyau ta amshi soyayyar wanda ya faɗa a tarkon sonta, domin kuwa za ta fahimci ko ita wace a duniyar 'yan mata." Ni'ima ta ce da shi, "Ni ma ina girmama soyayya a rayuwata, kuma ina da sauƙin kai wajen amsar soyayyar samarin da suke neman soyayya a wurina. To amma kuma na cika tsoro da kuma fargaba, ina jin tsoron soyayya. In har aka ambaci wannan kalmar nakan ji gabana ya faɗi." "Saboda me, Ni'ima?" Amir ya tambaya. Ta ɗan yi tunani kaɗan kafin ta ce, "Saboda na daɗe ina ganin ƙawayena suna faɗawa cikin tarkon soyayya, kuma suna matuƙar shan wahala kafin su fita. Ina jin tsoron in shiga cikin irin wannan tarkon, Amir. Shi yasa mafi yawan lokuta na fi so in zama a cikin mata 'yan uwana. Ina jin tsoron in zauna da wani saurayi a matsayin masoyina." Amir ya yi mata murmushi ya ce, "Lallai kin bar daɗin duniya, Ni'ima. Ni kuma kin ga a duniya babu wani abu wanda ya kai zama da masoyi daɗi. Wannan wa ni'ima ce da Ubangiji ya yi wa 'yan adam kyauta. Ko ba ki da komai za ki iya zama da wanda yake son ki, ke ma kike son shi. Za ku kasance a cikin farin ciki da bege da kuma tsananin shaƙuwa. Soyayya za ta iya wanke duk wani baƙin ciki da ke zuciyarki, komai daɗewar shi tare da ke. Kuma soyayya za ta iya canza maki halaye, ki ƙara wayo da hikima da ƙwaƙwalwa. Idan kika riƙe soyayya da kyau a zuciyarki, to za ki mance da wasu wahalhalun rayuwa da ke damun sauran mutane a wannan duniyar. Me yasa za ki bar irin wannan babbar ni'ima mai daɗi, Ni'ima?" Budurwar ta ji Amir ya ƙara burge ta sosai, akwai alamun gaskiya a maganar shi. Daga baya sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya na ji daɗin ganin ka, Amir, domin kuwa babu wani mutum da ya taɓa faɗa min irin wannan sirri da ke tattare da soyayya. Me yasa to sauran mutane ba su san haka ba? Me yasa kowa ba zai zo ya riƙe soyayya ba, domin kowa ya zauna cikin farin ciki da kuma jin daɗi a zuciyar shi?" Amir ya ce, "Saboda ba kowa ya san sirrin soyayya ba, Ni'ima. Akwai wani abu guda ɗaya da har yanzu masoya ba su gane ba. Sau da yawa soyayyar da jini ya haɗa ta, ta fi soyayyar da idanu suka haɗa nesa ba kusa ba. Idan jinin so ya haɗu da ɗan uwan shi, to duk lokacin da masoyi ya haɗu da masoyiyar shi, ko ba su taɓa ganin juna ba, da zarar sun yi arba za su fahimci sun dace da juna. Kuma kai tsaye za su fara soyayya, ba su so su rabu da juna. Amma soyayyar idanu ita ce irin wacce kawai saurayi zai ga budurwa ko kuma budurwa ta ga saurayi, su ji wani abu da ke tattare da su ya burge junansu. Daga baya kuma sai su fara yanke shawarar ya kamata su zama masoya. Ɗaya daga cikinsu zai fara ƙoƙarin sanar da ɗayan domin neman amincewar shi. Soyayyar jini ta zarce soyayyar idanu ƙarfi kuma da inganci, ba ta warwarewa har abada. Idan jini ya haɗa masoya, ba sa buƙatar tsayuwa, kokwanto ko waswasi. Ko a wane yanayi suka samu kansu za su ɗora soyayyarsu a kai, kuma ba za su taɓa barin juna ba, komai wuya komai daɗi. Ni'ima ta ji a cikin ɗan lokaci ƙanƙani wannan saurayi ya canza mata tunani. Ba su fi minti 10 ba da haɗuwa, amma kuma gashi har ya ƙare ta da wani ilimi wanda ita bata san shi ba, kuma har ya canza mata ra'ayi, domin kuwa yanzu ta ba shi haƙuri sun rabu. Da a ce bai sanar da ita irin wannan sirri na soyayya ba, da yanzu ta ba shi haƙuri sun rabu, domin ya tafi ita kuma ta koma cikin ƙawayenta. Amma kuma yanzu ba ta son komawa cikinsu, sai ta ji ta fi so ta tsaya da Amir domin ya ci gaba da ba ta labarin soyayya.
Amir ya yi wa 'yan mata wannan salon ne duk lokacin da ya fahimci budurwa ba ta da ra'ayin soyayya a ranta, kuma ba ta da ra'ayin zama da wani masoyi. Don haka tun a hirar farko yake canza wa 'yan mata tunaninsu, ko da ba su tsayawa da saurayi a da, to dole su fara ta kanshi. Ni'ima ta tambaye shi, "To amma kuma Amir, tun da haka ne me yasa zaka ga wasu masoyan suna samun saɓani a tsakaninsu? Ni a ganina in har abin da ka faɗa min a game da soyayya gaskiya ne, ma'ana in dai jini ke haɗa soyayyar mutane biyu su zama ɗaya, to me zai sa wani abu kuma ya zo daga baya ya shiga tsakaninsu?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mu dakaci